Mu kuma kasan muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septamba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su. Dalili na farko shine tsaro, wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi an san abin da zai aihowa. Mun san 'yan ƙasanmu na Niger ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa?
Ba sani ba.
Dibi ɗan ƙaramin tarihi wa cikin ƙasar Nigeria kawai ne. Yaƙin da ya yi shekara 3, hiyar da miliyon 2 sun ka mutu, ƙasa guda. Nawa za a kasha, miliyon nawa za a kasha cikin ƙasa uku? Mun ka ce wannan bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan shine mahari na farko, dalili na farko da mun ka gani, mun ka ce wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya da ke barazanar kamuna hari. Dalili na biyu shine ma na ka tsaya ka a kanka ɗan adam ka lisa haka gani. Wagga ƙungiya don muna cikinta, an hana abinci ya shigo, an kace muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi, mu bi hanyar da ya kamata mu bi, mu je mu sayo ma 'yan ƙasa abinci da magani da abin da duk zai kyautata rayuwarsu. An kame an kulle. Dalili na uku shine arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Tun da ƙasashe, in ba da Allah ya sa akwai ƙawancen ƙasashen Sahel ba da aminan arziki waɗanda sun ka gane da halin da muke ciki, sun ka goya muna baya, da wani matsayi za ka dibin muke ciki, wani zancen arziki ne za a yi? Waɗannan dalilan duka mun ka ce to mu zo wadda mun kai ba don mu gurfanar da ƙasanmu ba ne don Faransa ta ci gashin kanta. Mun ka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta, mu ba ƙawacen da mun kai na Sahel ƙarhi don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu da kyautata rayuwar al'umma. Mun ka ga matakan da duk an ka bi don a yi maslaha ba a cin musu ba. Mun ka ce to mahita ita ce mu bar wannan ƙungiya, mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje ta musguna muna. Shi an maharin da mun ka hita, kuma mun hita sai illa masha Allah, babu zancen koma baya, sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kama muna.
Amin.